Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ah, Yasmin, gaskiya a zahirin gaskiya tun farkon da na fara ganin ki na so a ce na gaya miki abin da yake cikin zuciyata. To sakamakon ba mu samu guri mun zauna ba, tunda Allah ya sa yau kin kawo ni masaukin ki, zan gaya miki gaskiya tsakanin da Allah. A gaskiya Yasmin, nan gurin bai dace da rayuwarki ba haka ba. Kamata ce a ce Ina gidan iyayenki. Kuma ni da zan zo gunki a cikin kai ni kamar gaban iyayenki. Na yi sallama na ga cewa daga gidanku kika fito. Amma rayuwarki a irin nan, Yasmin, gaskiya abar duba ce, kuma in ce ki abar tausayi ce.
Na san Sadiku, ƙauna ce ya kawo haka. Ƙauna ce ta sa ka gaya min bai dace da ni ba wannan zaman gidan, ko kuma ban dace da irin wannan rayuwar ba. Kuma kafin kai, mutane da yawa sun gaya min haka. To amma ya zan yi, Sadiku? Ya zan yi da raina? Ni karan kaina na zauna na yi nazari, na sani ba kyau, bai dace da ni ba. Wallahi Sadiku, tun kafin kowa ya gaya min, na sani wallahi bai dace da ni ba. To ya zan yi? Ya zan yi da raina? Ya zan yi?
Kin ga irin ta ko? Kin ga irin ta ko?
Bello.
Wannan fa.
Kin ga irin ta ko?
Bello.
Wannan kuma waye wannan?
Ka tsaya maka bayani, Bello.
Waye wannan?
Ka tsaya maka bayani, Bello. Ha!
Wannan.
Bello! Bello ka bari! Bello ka bari, me haka ne? Magana nake muku ko? Ha! Bello ka bari mana! Kai me haka ne? Bello ka bari, me haka ne? Akan me zaka gani da mutum baka san kowa baka kama dukan shi? Aure na kai?
Ashe ke maci amana ce ban sani ba. Cin amana ta kike, maci amana ce.
Ni ce maci amana?
Ke din.
Kai amana nawa ka ci?
O abin da kika gaya min kenan?
Kai har amanan Allah ka ci. Ni kamara?
Na mare ki din.
Ni kamara Bello?
Na mare ki din. Ni kika mara?
Na mare ka.
Ni kika mara?
Na mare ka. Gobe in ka gani da mutum baka san kowa ba ka rinka sa hannu kana dukan shi. Wannan irin rayuwa ne haka? Ha?
Shikenan. Zo mu tafi.
Bala. Hakika wannan rayuwa ta karuwanci, ta ƙasƙanci, ta kama ɗaki in zauna zaman kaina bai dace da ni ba. Ba wai bani son ka ba ne, Sadiku. Ina matuƙar ƙaunar ka a raina. Sai dai ba so nake ka je ka ce za ka yi bincike a kaina ko ka gano asalina da dangina ba. Idan har ka amince kana ƙaunata, mu yi maganan aurenmu a yadda ka ganni nan mu yi aurenmu. Na san insha Allahu za mu yi zaman lafiya.
Yasmin, kamar yaya fa? Ai shi rayuwar aure yana da kyau a ce an yi bincike an san asalin mutum.
Gaskiya ne. Amma ni asalina ba zai maka daɗin ji ba. Yadda za ka so ka ji asalina da tsatsona ba lallai ka so ni ba.
Yasmin, kamar yaya ba sai na san asalinki ba? Ai kamata ta yi ki mun bayani san komai. Kin san shi aure zama ne na gaskiya, kuma ana yin shi ne domin a zauna dindindin, sai dai har mutuwa ta raba.
Asalina da tsatsona akwai matsala. Domin akwai datti da ƙazantar da ba za ka yadda ka haɗa da zuri'a da ni ba. Idan ka amince da maganar da nake maka, mu yi aurenmu kawai ba tare da ka je ka yi bincike a kaina ba.
Assalamu alaikum.
Ina yar wata ki?
Ai bai kamata ka tambaye ni ba, sai ka bari in ta dawo ka tambaye ta.
Lami, bana jin daɗin wannan abu. Ku kenan kullum faɗa sai ka ce 'ya'yan kaji. Bana jin daɗin irin wannan gaskiya fi sabilillahi.
Ai kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Kamar ya?
Wannan matar taka ba 'yar gidan masu mutunci ba ne, sannan kuma batta da tarbiyya. Don me yasa kake son ka haɗa alaka ta da ita?
Ban gaji mutunci ba. To 'yar gidan mutunci. Ai laifinki ne tunda duk zamana da ke a gidan nan baki koya min yadda ake mutunci ba, irin wanda kika koyo a gidanku.
Allah rufe mun baki, ka ji daɗin baki. Tsabagen iya munafurci.
Kin gani ko Lami? Duk fa laifinki ne. Ke ce babba amma ba ke jin girman ki. Me isa za a dinga irin wannan dan Allah dan Annabi?
Laifina ma kake gani? Saboda ta shanye ka?
Kin ga Yasmin, shiga ciki da Allah. Shiga ciki, shiga ɗakin ki.
Wannan littafi ne
قواعد الصلاة.
ba fa sallati ba, salati ta za ki ta yawwa da zai warware maki rikice-rikicen sallah
قواعد الصلاة. والوضوء
da alwala
والغسل
da wanka,
من الجنابة.
wankan janaba kenan ake nufi,
والتيمم.
da taimama.
من عرف
Wa ma arifa hazal qawaida, kin ga wanda ya san wannan littafi qawaidi da zai warware maka rikice-rikicen alwala da sallah da taimama da wankan janaba,
من عرف
faqad Arafa ko? Ki duba, ki riƙa dubawa. Faqad Arafa salata, faqad Arafa
فقد عرف الصلاة.
ba sallata ba, salata. Haƙiƙa ya san sallah.
ومن لم يعرف
Wa man lam ya'rifha,
ومن لم يعرف
wanda bai san wannan littafi ba,
لا يعرف شيئا
la ya'rifu shay'an, bai san komai ba,
من دين الله.
min dinillahi, na daga addinin Allah.
فصلاته
Ba sallah ba ne ba fa, fasalatuhu, yawwa fasalatu.
فصلاة
Kin ga sallar sa ba dilatin ɓatacciya ce. Kin gane? Duk wanda bai san wannan littafi ba, to sallar sa ɓatacciya ke. Kurun yana gabza karo ne kurun. Saboda haka wajibi ne kowa ya tashi nemi ilimi. Eh, kin gan shi ne wannan littafi kawai kenan. To mu kwana a nan, mu tsaya a wannan. Kin gane? Sai ki ci gaba da karantawa daga wannan haza kitabul qawaid salati wal wudu'i wal ghusl min al janabati wa man ya'rifuha faqad Arafa salata wa man lam ya'rifha la ya'rifu shay'an min dinillahi fa salatuhu batilatu. To gobe kuma kake kasa maimaita a baki ɗaya ba ko?
Zan iya karantawa
To gobe za ki maimaita mishi. Kina ji na? To bari kuma in koya maki wata addu'a kuma daban.
a ajiye.
Yi ajiye. Sai kina ji na? Idan za ki shiga ban ɗaki, to da kafa hagu za ki shiga, ba kafar dama ba. Eh, in kika zo ƙofar ɗaki za ki ban ɗaki, za ki shiga ban ɗaki, to kafa hagu za ki fara jefawa. Ba ta dama ba. Sannan in za a shiga ban ɗaki nake nufi, sai ki ce bismillah.
Za a fara Bismillah.
Allahumma
Allahumma
inni a'udhu bika
inni a'udhu bika
min al-khubusi
min al-khubuthi
wal khaba'isi.
wal khaba'ith.
To duk wani shaidani aljani sai ya makanci.
Ya makance gaba ɗaya ba a gani.
Ba za su gani ina wane mutum ba ya iya ganin ki, kuma da kin karanta wannan sai ki shiga. Shaidanu ba su iya shafar ki. Sai ki fito lafiya lau.
In kika gama abin da kike kika tashi fitowa kuma, to da kafar dama za ki fito ba ta hagu ba.
A shigar da ta hagu kuma a fito da ta dama.
Yawwa, to ai ban ɗaki ne sai a shiga da ta hagu. In za a fita sai a so a fito da ta dama. To da kin fito kuma sai ki ce alhamdulillah
Alhamdulillah.
gufrana. Komi kenan. To in Allah ya yarda zan so miki carbi. Ɗayan kuma takalmi zan so miki rangadi. Eh. Ba zan mata ba. Ai ce. Ki zai ki ko? Ba za ki tabu salati salati. Wal wudu'i wal ghusl min al-janabati wa man ya'rifuha.
Malam, dama kiranka ne kai mana nasiha akan irin abubuwan da yake faruwa mutanen gari suke mana ƙorafi akan shi.
A gaskiya kunan gidan iyali ne abin alfahari da a kewayen nan namu babu gidan da ya kamata ya alfahari da shi irin ku. Sannan kuma Malam Saminu, wannan ƙorafi da ake zargin ka da shi babban al'amari ne ba ƙarami ba. Bai kamata a ce da girmanka da mutuncinka irin yadda kake haka ba ana neman ana irin yadda kake haka ba ana binka da wannan ƙorafi. Sannan kuma in baka manta ba, matarka tana da ciwon zuciya. Ba daidai ba ne a ce kai ne ka zama sanadiyar da ka jefa ta a cikin wani mummunan hali. Dalili, Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki yana cewa ku anfusakum wa ahlikum an-nar wa quduha an-nas wal hijara. Allah ya ce ku tsallakar da iyalinku da ku kanku daga shiga cikin wuta. Ya ce domin ita wuta da kuke ganin ta makamashinta duwatsu ne da mutane. Idan haka tana kasancewa a kanka, Ta ina za ka iya tsallakar da kanka daga gidan wuta, ballantana ka tsallakar da iyalinka. Ina ga haka ba za ta faru ba.
Malam, ina ta jin fa ƙorafe-ƙorafen nan yana ta yawo a cikin gari. Amma abin nan fa ba gaskiya ba ne, akwai sharri cikin lamarin nan wallahi.
To kin ji abin da mijin ke faɗa.
To shikenan, ta haka ta kasance. Idan har da gaske ne, Allah baya bacci, kuma ko daren daɗewa sai Allah ba zai taɓa ƙyale ba.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe dai abin da nake nema Malam Saminu a kula. Domin waɗannan da ka gani ga baki ɗaya amana ce Allah Ubangiji ya danƙa maka hannunka. Kuma wajibinka ne ka kula da wannan amana.
To, ba laifi malam.
Eh, a kula da Allah. Allah ya sutura.
Amin.
Ni sai koma.
Eh to.
Hajara. Hajara. Wai ina yarinya nan Ummi?
Tana ɗaki tana bacci.
Bacci a wannan lokacin?
To malam, ta je makaranta ta dawo a gajiye, me za ta yi in ba bacci ba?
Bata zo muka yi haddab ba? Bata zo muka yi haddab ba? Ya za ta kwanta ta yi bacci? Alaikum assalam.
Umma, na je gurin mai manjan ya ce ya ƙare, kuma sannan ya ɗau 50 ɗinsa da yake bin ki ne.
Ina kika ce?
Dama na rasa yaron da za a aika ne da zai je siyo min manja. Shi ne ya ce ta sauri ta hanzarta ta je ta karɓo.
Gaskiya. Wato na lura ma Hajara yanzu nema kike yi kaman ki raba ma imanin ki biyu. Saboda ƙarya ba abin da zaki zo kina faɗa min bace. Ni nake magana da ke amma ba za ki gaya min gaskiya ba, sai ki nemi ƙarya ki shara min. Me dalilin wannan abu? So nawa ina gaya maki lokaci irin waɗannan ki kiyaye. Ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba na sha faɗa maki maganan nan. Na faɗa maki cewa muddin aka ce da ke magariba ta wuce irin farko-farkon daren nan, duhu ya fara yi, ko menene ya taso karki ake yarinyar nan. Ko da namiji ne ma ya kai kamar irin shekarun wannan bai kamata a aike shi waje ba, to balle ma yarinya kamar wannan. Mun yi da ke ai, ko ba mu yi ba?
Ka faɗa.
Na biyun na ce da ke idan aka ce da ke rana ta kanta ki sawu ya ɗauki kul, karki ce za ki aiki yarinyar nan. Mun yi da ke. Na ce da ke idan safiya ta yi irin gari ya ɗan yausha ɗin nan, sawu bai fara kai da kawo ko ina ba, karki aiki yarinyar nan waje. Inda hali ko da tsintsiya ce ma a tsakar gida karki ce ta miƙo baki. Amma duk baki aiki da waɗannan abubuwan ba. To ni akwai abin da na hango, ke yin baki hango ba. Waɗannan lokuta guda uku shine waɗanda marasa tsoron Allah suke yin amfani da shi su tafka rashin mutuncinsu irin yadda ransu yake so. Amma ke baki gane ba, baki san abin da nake nufi ba. To yanzu me wannan?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri.
Ai da ma abin da zaki ga min kenan. In yi haƙuri, iya magana kenan. Ki daina. Ki kula da abin da nake faɗa miki fa. Ki kula da abin da nake faɗa miki fa.
Haƙuri malam, dan Allah ka yi haƙuri.
Ummi kike da kogo ɗan ki.
Siyama, tunda kika fito kin kasa magana. Kalma ɗaya wannan kin kasa furta min. Don Allah, ki gaya min me damuwarki. Kin ki ce da ni komai. Siyama, kada ki ɓoye min komai. Domin ɓoyewar ba za ta haifar da komai a soyayyar mu ba.
Ba za ta rage komai ba, ba za ta ƙara komai ba. Ki gane cewa damuwarki damuwa ta ce. Farin cikin ki shine farin ciki na. Idan kina cikin damuwa dole na damu.
Kada ka tsananta bincike masoyina, ka jira lokaci shine zai tabbatar maka da abin da yake sani damuwa. Amma idan har lokacin yayi, sai na yi kuka, na rasa mai rarrashi na.
Amma ya kamata.
Kada ka yi tambaya, ka jira lokaci idan yayi, za ka gaskata ni.
Ina kina ina ne Hajara?
Ka fito?
Eh, zan fita. Dan yayi dai jiki yayi kyau. Yanzu yana gida. Zan je in ƙara duba.
Za ka gaisuwa ce.
Eh,
To ka ce min ina gaishe shi.
ƙwarai da gaske.
Sai ka dawo.
To babu laifi.
Ah, sai ka dawo.
Abin da za mu yi kenan. Ina Ummi take?
Ummi?
Ummi ba.
Ai, na aike ta nan maƙota.
Tun da safe da yarinyar nan fa ta leko ta ce da ni baba ina kwana ta yi waje. Ban sake jin duriyarta ba. Haka nan wurin da yamma fa jiya haka kika lulluɓe maganar nan. Ni ban san lokacin da ta dawo cikin gidan nan ba. Hajara, ki ji tsoron Allah. Ko tumaki muke kiwo sai Allah ya tambaye mu. Balle mutum. Yan nan ita kaɗai Allah ya bamu. Ki taimaka wajen tarbiyyarta. Ni namiji ne. Da wane zan ji? Amma kawai kin saki yarinyar nan saka kai. Ba kya zira ido a kanta. Hajara.
Ni ma fa malam ina iya ƙoƙari na gaskiya akan renanta. Kaga fa ba fa inda ta je fa nan fa gidan su Kandala ko nan gidan su Ladidiya duk bata wuce wannan gidan ba daga wannan zuwa nan. Ba wani inda take zuwa.
Wato ita Ladidin me yasa bata zo nan gidan ba? Ko nan ba gidan ita nan ba gidan ubanta ba ne? Ita Ladidin ta zo zauna nan mana. Abin ba ya fara zama gantali kenan fa. To yanzu idan aka tashi a haka saka kai, ya za a yi? Ina guje mana fa. Kar ki je ki ballo mana wani abin da zai zo fa ya dame mu.
Malam ne ko ai ni ma ko ina yin iya ƙoƙari.
To shi na bata miki rai shi kenan. Na bata miki rai.
A'a ni a'a Allah baka haƙuri sai ka dawo. Amma ni kai da ita a cikin gida ba ta je gurin kawayen ta rinka wasa ba shi ke da yadda ta zama a cikin. Shi malam ɗin ya fiye takura. Salamu alaikum Kande. Salamu alaikum. Hajara lafiya? Dan Allah baki ga Ummi ta shigo nan ba?
Ba ta shigo nan ba.
Tun safe na aike ta har yanzu ban san inda ta yi ba.
Inna lillahi wa inna.
Tun safe, tun safe.
Kin shiga maƙota?
Ba inda ban je ba. Duk maƙotan nan ba inda ban karaɗa ba ban ganta ba. Har gidan su Ladidiya da suke wasa ban ganta ba. Yanzu ban san ma yanda zan ba, ban ma san ma yanzu ina zan nan. Bari in juya.
To Allah ya bayyana. Allah Ubangiji ya bayyana. Insha Allah za a sami.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya.
Ahmed, an ganta?
Hajiya. Wallahi Hajiya wallahi na duba ko ina da ina ba a ganta ba.
Ka je bakin kasuwa ko ina?
Duka babu inda ban duba ba Hajiya, har nan bakin titi wajen tasha yanda suke zama ɗin nan gaba ɗaya na duba ba a ganta ba Hajiya.
Inda bishiyar nan da da suke zama?
Hannun inda suke zama da su Ladidi suke wasa in sun dawo daga makaranta kafin ya bari zai ɗauke su. Ba inda ban duba ba wallahi Hajiya ba a ganta ba. Ba inda ban duba ba a karkarar nan tamu gaba ɗaya yarinyar nan ba ta wurin. Yanzu Hajiya menene abin yi kenan akai?
Tun da aka nemi yarinyar na aka rasa tarbiyyar ɗauka. To me zan yi banda addu'a?
Hajiya ko malam ba za a samu a faɗawa ba domin ya ɗau mata ba kai.
Malam, yanzu tsoro ma nake malam ya shigo gidan nan ce mai yarinyar nan ba. Kaga, ka je bakin tasha?
Wallahi Hajiya ba inda ban je ba ga yarinyar nan.
Tasha.
To bara mu sai dai mu koma an sake duba hajiya an Allah ya to bara an gaza mu garza dan Allah.
Ka garzaya don Allah, ka je ka dudduba ta sha. Ka je ka dudduba. Kuma nan ya zo ba yarinya na ya zan yi da raina. Allah.
Salamu alaikum, sannu ku da. Lalla wata yarinya nake cigiya. Ko Allah sun ya kun ganta ta waje na ce wata ya matashiya haka, yar matashiya budurwa. Amma wa ganta wa kamar mu ɗaya da ita. Nan ba ku ga wata yarinya tana da ridiri akan titin nan haka misali? Ko tsallake can haka? To da Allah ko da an ganta dai aje a faɗa gidan mai unguwa kaji.
Kana ganin ta za mu ga unguwa.
Na gode.
Filin cigiya da sanarwa. A yau ne muka samu labarin tsinto wani yaro mai suna Muhammadu Sani, wanda aka tsince shi da kayan makaranta da takalmi silifas wari ɗaya. Yaron ya bayyana cewa sunan mahaifinsa Aminu, kuma suna zaune a unguwar Daɓai. In wanda yake da alhaki da wannan yaron ya ji, sai ya tuntuɓi mai unguwar Garin Gabas don tabbatar da cewa ɗansa ne ko ba nasa ba ne. Daga bisani kuma mun samu sanarwar cewa an tsinci wata mata wadda aka same ta da goyo, amma dai ta mutu ba a same ta da rai ba, inda ruwa ya taho da ita aka same ta a kogin Gabas. Wannan baiwa Allah ta mutu tare da jinjirinta wadda ba a san daga inda ta fito ba. Wanda ya ji labarin wannan baiwa Allah ko yake da alhaki da ita zai iya tuntuɓar hukumar 'yan sanda mafi kusa. A yau ne muka samu cikiyar wata yarinya mai suna Ummi Sabo, wanda ta baro gida da zimmar za ta je aiki. Har yanzu kimanin awa 24 kenan ba a san inda take ba. Don Allah duk wanda ya samu wannan yarinya ya taimaka ya kai ta wajen mai anguwar unguwar Daɓai.
Ta fita da baƙaƙen kaya, mu ta ba mu da baƙin ciki.
Na za mu saka. Wai ɗan mutum kamar ɗan tattabara shi kenan, wata in ya fita ya ɓace kenan.